Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Curry.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo, za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun APN da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sir.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka? Ya kake ƙoƙarin saka bakin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane bakin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Mijinta ce, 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 mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba. Ana ta juya shi ci ba waina ba, mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba, abinda duk ta ce shi za a yi bashe ba, san zuciya bacin tana gashi ya jawo, mai cin gyaɗa kafin tauna ya fidda bawo, shi mai gida ita da iko to da ciwo, kashin kuma take yi wa mijinta bawo. Wa menene ne ya jawo? Wa menene mijinta ce? To ya aka yi mijinta ce?
Ƙawata, ya ake ciki ne? Na ganki wani iri, jikinki sai a hankali.
Turai, ya ake so ki gani? In ma akwai damuwan bai wuce na Ayuba ba. Ayuba ƙarfi da yaji so yake watsa min ƙasa ido. Na kasa gane ina ya nufa. Wai Ayuba yau ne yake kallon tsaban ido na, ido cikin ido yake gaya min cewa shi ba zai recording ba, ba zai recording ba. Shi ba zai iya wannan abubuwan ba sai an ajiye mishi better things. Shawarma, soyayyen nama, pepper soup, danderu, pizza, burger, irin wayannan. Kar fa ki tunanin wai abu guda ɗaya. A'a, different varieties yake so.
Kin ga dakata. Ta inda ya ɓullo miki kenan?
Bayan ya ɓullo.
To ina da shawara.
Ina jin ki.
Kawai tunda ta hanyar da ya bi miki kenan, ba dole ne sai kin yi bidiyo da shi ba. Kawai ki yi bidiyo ki nuna ma duniya mijinki ba shi da lafiya, yana kwance rai a hannun Allah, yana kwance sharkaf. Ki nuna ma duniya cewa kawai ba yadda za a yi ma ya iya yin bidiyo. Ba dole ne sai da shi za ki yi bidiyo ba.
Wai hajaran majaran nufin ki?
Ƙwarai ma kuwa.
Rai kwakwai mutu kwakwai?
Abin da ya kamata ki yi kenan. In kika yi hakan, shi ma ya san ba dole ba ne nan gaba sai da shi za ki yi bidiyo. Za ki iya yin bidiyon ki ke kaɗai ma.
Ni abin nashi mamaki yake bani kwana biyu. Gani yake irin like shi yanzu ya samu stardom ɗin da ni ban isa na juya shi ba. Kin gane? Abubuwan irin ga su nan gatsai-gatsai, yana mun abu irin da gadara on top kamar dai na gaya miki abubuwan dai haka. To ya za a yi rayuwa ta yi da haka? Sannan shi yana maganan wasu soye-soye, ni yanzu tunanina ma bai wannan kuɗin hayan da zan ƙara biya. A ce bai fi wata 3 ba kai kana maganar su danderu, ina na gan su? Ina je maka su? Lalle ne sai an yi content da abinci?
Ki bari sai yana bacci. Ki zabga masa bidiyo. Ki nuna wa mutane cewa gashi nan a kwance. Baya ci, baya sha, baya ko motsi. Ki tura duniya su gani. Daga nan ki nuna masa cewa ba za ki ƙara biyan kuɗin haya ba. Ke ba za ki ƙara yi mishi komai ba. Daga nan ki saita mar hanya.
Allah Turai.
Ina gaya miki. In kin ɗau shawara ta fa amma.
A'a fa, ba zan ƙi ɗaukan shawarar nan ba. Ai ina tunanin shi ne mai ɓullewa. Kaman zai yi gaskiya.
Fa'iza, ni fa tafiya zan yi. Kuma har yanzu bai dawo ba.
Wallahi ni ma abin ya ban mamaki. Zara, tunda muka yi aure da shi, bai taɓa kaiwa war haka bai dawo ba. Amma to Allah dai ya sa lafiya.
Ai na san da abin da ke tsoro. Shi fa aure tun yana sabo ake gyara shi. Sai kuma daga baya abu ya zo ya lalace, a yi ta bura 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 rasa yadda za a yi da shi.
Tabbas ni ma na fara faɗa masa haka, amma sai na ga kamar ransa bai so ba. Shi ya sa ma na bar shi.
Amma dan Allah kima idan kin tashi za ki faɗa masa, ki san kin faɗa mishi ta sigan da ba zai ji haushi ba.
Fa'iza kenan. Shi yasa nake so in jira shi ya zo mu yi gaba da gaba ni da shi. In sanar masa da cewa aure fa muka bashi ba talla ba.
To ki ɗan ƙara jiran shi mana, ko da 'yan mintuna ne ki ɗan ƙara bashi, idan bai dawo ba in ya so sai ki tafi. Bari in tashi in ɗan kawo miki ko da shayi ne.
A'a, a wannan halin da nake ciki wani shayi zan sha? Kin gani tafiya zan yi gaskiya.
Haba Zara'u, ki saki ranki mana, zumunci ba kika kawo min, amma kin zo kina ta harhaɗa rai sai ka ce ba zumunci kika kawo ba.
Ai ke ba za ki gane ba ne, wannan abun fa yana ci min rai ne. Haba, ai dole zan ji ba daɗi.
To yanzu ya haƙuri, saki ran.
To shikenan, ba damuwa, ya wuce.
Yawwa. Yanzu dai kin ƙi shan komai a gidan nan.
Wani lokacin idan na zo zan sha, kar ki damu.
Ai shi kenan.
Mijinta ce, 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 mijinta ce.
Surprise! Jama'a, ga matan ɗan aljanna.
To wa yake ta wani surprise? Baki san ɗan aljanna ba shi da lafiya ba ne?
A ya za a in san ba shi da lafiya ni da na zo ne muku surprise?
Ɗan aljanna yana nan sai dai a kwantar sai dai a tayar. Abin ya ci tara, baya iya ci baya iya sha. Na shiga damuwa, ba ki ga na rame ba.
Allah sarki, ai ban sani ba. To bari in kashe to.
A'a, ba sai kin kashe ba, ki bari ko gani suka yi ai sa yi addu'a.
Kuma haka ne.
Shi yasa zaki ga ai kwana biyu ko content ma duk ba ma yi, ba ma ɗaura, ba ma recording. Ba lafiya.
Allah sarki. Jama'a, ku taya mu da addu'a. Ɗan aljanna ba shi da lafiya. Allah ya ba shi lafiya ƙawata.
A taya mu da addu'a kam. Don wallahi ɗan aljanna yana cikin wani hali. Rai kwakwai mutu kwakwai. Ina cikin damuwa ni kaina da nake iyalin shi. Baya iya cin komai sai indomi.
Allah sarki.
Indomi kawai yake iya ci yake ɗan samun kuzari da har yake iya tsaya ya min magana. Dan ku taya mu da addu'a. Allah ya ba ɗan aljanna na lafiya.
Kai, kai, kai ƙawata, kai ƙawata.
Na ki wasa, ba wannan aljanna. Ayuba, Ayuba mun tsaya ina wannan bai ha ba da Allah. Malama da ke ngo albasa yanka mana mu ci indomi.
Kai, ƙawata, wannan makircin naki. Ai kamata yayi kawai ina gaya miki ki tafi Kannywood.
Wayya wayya Wani guri kamar har da zan yi kuka ba tsabu ba kai.
Gaskiya bidiyon nan. Wallahi kamata yayi kawai ki tafi Kannywood, wannan acting ɗin naki yayi.
Kai zuga.
Kalla fa ki gani. Kalla fa ki gani dan Allah. Ke wannan bai burge ki ba?
Ki ganni fa a nan munafuka sai ka ce zan yi kuka. Kai. Ayuba masifa. Wai Ayuba ne nake.
Gaskiya yayi.
Don Allah yanka mana albasa mu dafa indomin mu.
Ba matsala. Bari a ɗauko tukunya.
A yake ta wani Ayuba.
Larai! Larai! Larai!
To fa. Subhanallahi. Lafiya kake min irin wannan kira haka? Ko sallama babu?
Wani irin rashin mutunci wannan Larai? Ya zaki min haka? Kawai ina tafiya mutane sai tare ni suke suna ta jamo ya jiki, yaushe aka sallamo ka?
O shine dalilin da yasa zaka shigo gida ko sallama babu?
Mutane sun ɗauke ni kamar ma wani mahaukaci kenan, sai tare da ake ana ɗan aljanna, ashe an ji sauƙi an fito an waye da sauransu. Wai kin yi posting ɗina? Kin ce ban da lafiya?
Ni wallahi tallahi da na ji kana Larai Larai na tunanin ina fitowa bu zan ji feshin wuta. Ashe wai da akan an ɗora ka ne. Kai fa a nan ka cika min baki ka ce je in yi content ɗin ba tare da kai ba, in yi recording ba kai. Kuma na yi na ɗora abin ya tafi viral shine har abin damuwa dan an tare ka ana ma ya jiki. Sai ka amsa da sauƙi.
Kuma sai ki ƙarya?
To ya kaga abin yanda ya trending kuma?
To in ba hauka ba, ya mutane suna kallo na gandame mai da ni a tsaye ina gudu kamar doki, kuma sai a ce ba sun da lafiya? Sahoro ne da sahoro ma ni da za a ce da ni ban da lafiya, lafiya ta kalau kuma je kwanta.
To baka da lafiya, na kwantar da kai. Ni na riga na kwantar da kai wallahi baka da lafiya ai Ayuba. Kawai in an maka ya jiki a waje ka ce da sauƙi. In kuma ba haka ba ka shiga ɗaki ka kwanta shine kawai.
Kin ga Larai, wannan fa abin fa ya ishe ni fa. Na fa gaji fa. Wannan harka fa ta ishe ni fa. Ba zai yiwu kawai dan na ce da ke ba zan yi bidiyo da ke ba kuma ki tashi ki zo ki kwantar da ni ki riƙa ga mutane ban da lafiya, su ɗauka ma ciwon wani irin ciwon ne daban ba irin yadda ake tunaninsa ba na zahiri. Kar su ɗauka ciwon ƙwaƙwalwa gare ni.
Ni dai tun da ka cika min baki ka ce in yi ni kaɗai. Sai na ga to ai ko zan iya yin. Kana kwancen zan iya ɗaukan ka kuma in ɗora kan kuma in tafi viral ɗin da ba ka san in je tare da kai ɗin. Wani ba a nan ka cika min baki sai na aje ma danderu su abinci a nan da na ɗaura wannan duk waɗanda nake ɗaura ba da ya taɓa viral kamar shi. Ashe ana ta ma ya jiki Ayuba. To ai ni yanda na ji kana kwana kiran ne wallahi na yi tunanin aman wuta za ka yi. Ina fitowa zan yi tunanin bu feshi zan gani na wuta. Wai ni yaushe wannan ya zaƙe ne? A'a lalle eh. Ayuba, kaga. Ayuba na.
Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai, sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, ke sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomi mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomi tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomi, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa don ci girki mai daɗi.
Kaga kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta ba ne. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Kori.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man na ji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Kori da Dahir Thyme, duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su ba ne. Amarya dan
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Ga albasa kamar da haƙori ka yaga.
Amma ya kamata ki yaba min. Ba ki ga irin ƙoƙarin da na yi ba akan indomin nan ta yi daɗi. Ni wallahi a haka ji nake zan iya cin gasar girki fa ta duniya.
To wallahi wannan dai ba daban indomin ba ce. Sai dai a watsar. Kafa.
Kawai dai ke dai tunda Allah ya sa kina da ciki ba komai ne za ki iya jin daɗinsa ba. Kina ji ba lokacin da ina girkin nan ba ki ji almajirai suna ta cewa Allaji wahidi ba? Ni na tabbatar ƙanshin ne yake fita suke ji cewa gidan nan girki ake, shi yasa suke shigowa bara.
Gafa albasa kamar kaya ga ta da haƙori kuma zaka ce wai ƙanshi?
Ke dai ki ci, kin ga fa kin kusa cinye ta kina maganar ta babbake.
Turawa kawai nake.
To ci gaba da turawa.
Gaba in zaka tafi, saboda baka iya yankan albasa ba, ka siyo min indomin mai testing ɗin albasa da kuma mai kazar.
Ni fa tun da aka fara wannan maganar indomi indomi ɗin nan, wallahi a kwana biyun nan ni yanzu baki ji kwana biyu ma bana zancen tuwo ba. Ni yanzu ni indomin ma ta fiye min tuwon.
Sai ma ka yi mana wannan haɗin.
Ci gaba da ci. Ci.
Jikin nawa ya rikice.
Dan Allah ki ci, ni fa wannan indomin dan ke na yi ta.
Ni dai wallahi na ƙoshi, gaba in zaka siyo mai wannan dai albasa.
In Allah ya yarda za su. Ta ishe ki?
Ta ishe ni, a samun abu dai mai ɗan sanyi sanyi.
To yanzu wannan a rufe miki shi ko a ba almajirai?
A haba dan Allah. Haka a haifi ɗan da sanyi ai. Tunda so kake in dinga cin abinci mai sanyi. In kuma haka kake so ka rufe
A'a, yanzu ɗan kwanta zaki ko?
Miƙo. Yanzu gyaran gadon ma kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi ma gyaran gadon duka dai ba daɗi. Wannan wace iriyar rayuwa ce.
Namiji mai ƙarfi a jiki, cikakken namiji da kowa ya sani a unguwa yana faɗa a ji.
Yanzu ƙunƙuni kake min aka?
Amma ki duba ki ga yadda kika lalata min rayuwa.
Duk ƙoƙarin nan da na yi?
Shikenan.
Ƙunƙuni?
Ni yanzu bari in aje wannan a kicin, zan fita sai in ɗan nemo mana wasu abubuwan na.
Ka taho da indomin kar ka manta, kuma dahir ɗinmu ma na ga kamar ya ɗan yi ƙasa. Ka dawo da wuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙunƙuni fa. Ƙunƙuni fa.
Gaskiya Hajiya, Allah ya miki zaƙin hannu.
Allah ko?
Ai girkin nan da kika yi min har yanzu santin shi nake.
To cewa za ka yi kai na gado.
Idan ai ko ni girki na ba kai haka da.
Ko in ce kai ka koya min.
Ba daidai, ai ko ni ba na girki yayi zaƙi haka.
To sai dai in ce kai ka koya min.
Wato yanzu ana nufin Hajiya haka zan ci gaba da cin girki mai daɗi irin wannan.
Ai ko shi zan dinga maka in muka yi aure kala kala. Har sai ka murmure ka ma fi ni ƙiba.
Iko sai Allah. In na fi ƙiba kuma ai da matsala Hajiya.
Ba wani matsala. Kai dai wasa nake maka, haka nake son ka. Ɗan su murmure da kai. Ka ga wannan gemun naka ba ƙaramin burge ni yake ba.
A'a, ai wannan gemun ni kaina ina ji da shi. Masha Allah.
To Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah. Ai to na ji daɗi Hajiya, yadda gidan nan gashi dai kin raya gida. Wallahi tallahi.
Wai kai me shirinka?
To Hajiya, ni shiri na ai ni ba wani shiri garan ba. Tunda kin san dai ba shi gare ni ba.
Haka ne.
Dama dai kuma ni abokin shawara ta ma ɗaya ne, kuma tunda muka ɗan samu matsala da shi a kanki kwana biyu ma ba mu ɗan taɓa alli da shi ba.
Haka ne.
To kuma matsala ta yanzu gida ne, na san su ma in na je da magana aure abin da za su ce me na tanada.
Haka ne.
Shi ne dai kawai ‘yar damuwar.
Haka ne. Idan kuɗi ne matsalarka, ka kwantar da hankalinka. Zan baka kuɗin da za ka ja jari. Sai a samu a yi bikin nan.
Har da jari Hajiya?
Insha Allah. Ai ba wani abu.
Daɗi kan daɗi. Hajiya na gode, Allah ya saka da alheri.
Ai yi wa kai ne.
Gaskiya ne.
Ba komai, Allah ya rufe asiri.
To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin ya Allah. Masha Allah.
Hello? Rabi. Kin ga tsaya Rabi, saurare ni, ni ba a'a, ki zaman ki. Eh, ba na so. Sanda na buƙaci ki dawo gidan kin dawo? Tun yaushe nake bin kanki na ce ki baro garin nan ki taho. A'a wallahi ni a'a ba kuɗin motar da na tun riƙe kashe ba, ki zaman ki. A'a ni fa in kika zawo takura min zaki. Gidan nan aikinsa niƙi-niƙi nake bin kanki ki dawo ki taimaka min kika yi zaman ki. Ni yanzu na samu abokiyar zama. Albishir ma zan miki, gobe gobe za a ɗaurin aure. Ƙwarai kuwa. Insha Allahu. A'a wallahi kar ki zo, ba na so. Ki zaman ki, dan kika zo ni hana ni sakewa zaki. Eh, ki zauna, in na gama cin amarci daga baya kya dawo. Eh. Eh, zaman ki ba damuwa. Ja'ira, tun yaushe nake bin kanki ki dawo gidan.
Hello?
Assalamu alaikum.
Yau ke ce a gari?
Turai, ina kika shiga ne? Ina ta neman wayanki baya shiga.
Dan Allah.
Ai, to ke dai kiran in miki albishir.
Na dai samu mijin aure, insha Allahu goben nan za a ɗaura auren.
Kai, masha Allah, na taya ki murna gaskiya. Allah ya sa mu a danshinku. Ah, zan zo mana. Ai da ni za a yi biki insha Allahu. Za mu sha biki.
Ok, za ki taho? To Allah Ubangiji ya kai mu.
Gaskiya ina taya ki murna. Ai ni ma nan ina baki labari. Ni ma na dasa nawa bam ɗin saura ƙiris in ya fashe za ki ji labari.
Kai dan Allah.
Allah nake gaya miki da gaske. Ni ma na samu wanda nake so, kalan wanda nake so. Saura kaɗan dai.
To shi kenan.
To shi kenan, sai na zo. Zan zo har gidan insha Allahu.
Ok, sai na ganki.
To shi kenan, na gode.
Alright, thank you.
Ayuba.
Ke, na fa gaya miki. Ni fa na riga na ƙuna, ba tsoron ƙauri nake ba. Fita zan yi. Yawwa, ba zan zauna ba.
Kar ka mun, a'a, kana ji, kar ka mun haka. Yanzu so nake ka koma ka kwanta maka bidiyon na Ayuba in ɗora. Me amfanin fitan naka?
Larai, kina matuƙar raina min hankali, ni ba gawa ba. Kawai sai in je in kwanta in mimmiƙe in sassan dare ƙafafuwa ki riƙa ɗauka na kina gaya duniya cewa ban da lafiya.
To duniyan ta riga ta ɗauka cewa baka da lafiya, me amfanin fitan ka? Gwanda ka zauna a nan ɗin dai, at least ko bidiyon ne muka ɗaura ma ƙara samu ya tafi ya ɗan yi trending ko?
Wancan da kika yi Allah ya amfana. Tunda dai da sunan Ayuban kika je kika yi abin da kika yi, kika yi ƙarya ki kika nuna na matsayin mara lafiya. Amma yau zan ƙaryata ki. Da zarar na fita mutane za su ganna tsaye, kowa na ganki zan gaya masa ce lafiya ta lau.
Ai ko wallahi kana sa kana ƙafa kana fita zan yi bidiyon ɗora in ce in an ga ɗan aljanna nan a tsare a taro min shi, bai sha maganinsa ba, ciwon ya motsa, wallahi tallahi tara tara zan sa a maka sama a kamun kai hakan garin kuma makan dora.
Kenan ciwon hauka kika gaya mutane ina yi ko?
Ai Ayuba, duk abin da ka ji kawai kai fuska.
Wannan ɗan duniyar abokin nawa shi ma sai na kira ne masa albishir.
Ya kamata ka kira shi.
Eh lallai zan ɗauki mataki.
Ni dai ban ci ga takamaiman ba.
Da Allah, din Allah ki tsaya, abokina ne ke kira na, zan yi magana da shi.
Kana ji?
Salamu alaikum.
Hello Ayuba.
Salmanu.
Haba Ayuba. Ta kiran waya ka ƙi ɗaga mun? Da Allah mai da wuƙar, ni duk ba wannan ba, yanzu komai ya wuce. Akwai magana muhimmiya da nake so mu yi da kai. Ai ba ma za ta yiwu a waya ba, ni buƙata ka zo kawai. In kuma ni zan zo ma sai in zo.
Shikenan. Kaga kawai dai zan zo, ga nan zuwa, bari in zo.
Ok, za ka zo ɗin? Yawwa, to na gode, da Allah ka daure, ka san in dai ka ji kira na abin alheri ne. To ina jiran ka fa.
Sai na shigo.
Sai ka shigo.
Wai fitan za ka yi?
Salamu alaikum.
Tsaya ka zo ka ji Ayuba. Oh, sa kan kai? To na rantse da Allah ka je, ni kuma wallahi tsab yanzu zan kira in sa a ma tara tara. Matsoraci ya fa ji tsoro. Ko haka na firgita ka ga ka ƙara. Wallahi ka je ka da ka same ni. Aw, mutum sai taurin kai da kai ake samun arziki.
Na samo kan mutumin.
Oh, masha Allah.
Gara a yi masa albishir.
Gaskiya kam.
Da shirin angwancewa ai ya kamata a ce.
Kamata. Insha Allah, Allah dai ya nuna mana goben nan lafiya.
Hajjaji Hajjaju. Amin Hajiya Shema'u.
Sannu.
A'a. Hajjajin mutan Makka. An tura kuɗin nan ko?
A an tura.
To masha Allah.
Eh, an tura.
To masha Allah, masha Allah.
Kai kai. Allah dai ya kai mu goben nan da rai da lafiya.
Hajiya Shema'u. Amin ya Allah, amin amin.
To kar fa ka je ka faɗi.
Ai shine charkwaɗi. Masha Allah. Tabarakallah Hassan Kalike. Wai dama ke na aura? Ke na ɗauko na ajiye a cikin gidana? Zauna.
Bismillahi.
Habibti.
Habibi.
Ina son ki.
Ina ƙaunar ka, amma fa ka san me sirrin? Kai ne. Ka manta inda ka siyo atamfan nan?
Gaskiya ne, amma dan na so kuma na san na cancaɗe ki abin da za a yi ina zuwa. Ai wannan wankan dole sai 'yan social media na sun amfana da shi. Tashi kiga buga selfie.
Ba dama mutum ya yi.
Buga selfie na yi posting. Say hi. Bidiyo ma zan mana. To kun dai gani, gani a gidana tare da zan kaɗaɗɗiyar matata, muna jin daɗi. Ta mun kwalliya. Say hi.
Hi.
Ki ɗan yi dariya mana su kiranki. Say hi.
Hi.
To marasa aure a je a yi aure. Yau yayi. Amma kin san me?
A'a.
Baby, wani gurin na kike dan haɗari.
Kawai.
Dole sai kin sa na editing wallahi. Allah ki daina.
Zafi nake ji.
Allah.
Allah.
Zauna ki sha labari.
To. Bismillah.
Yauwa. Kin san wani abu? Sakamakon wannan kwalliya da kika min kyau. In na fita zan so miki gasasshen kifi ki ci ki more ke ɗaya.
Ai kuwa ni ma idan ka fita kafin ka dawo zan haɗa maka fruit salad mai daɗi mai sanyi. Kaga sai ka sha.
Allah.
Kaga kenan ba za ka ci kifi na ba, ba zan sha fruit salad naka ba.
To hakan ma yayi. Abin da za a yi, bari mu ga. Kin san Allah? Media duniya ce fa. Yanzu wannan bidiyon da muka yi na posting, Allah kaɗai ya san abubuwan zan samu. Kuma daga auren mu zuwa yanzu irin followers ɗin da suka ƙaru a page ɗina ba a magana. Ai social media tana yi duniya ce.
Lallai.
Bari ki ga fa. Bari ki ga, ji wannan fa. Hoto ne kawai amma ji likes.
Yanzu dan Allah, yanzu irin wannan abun kai daɗi kake ji, burge ka yake yi? Ka duba wani comment ɗin wani fa, abin da yake cewa gaskiya wannan kyakkyawa. Shine daɗi ana yaba maka matarka? Kaga abin da ya ce fa, gaskiya tana da kyau.
To me a ciki? Wannan kuma ya ce gaskiya fa ka more alaji. Amaryarka ta yi ka kin ji ko? To duk irin su muke so.
Namiji ne fa.
Ai media ne, ina zai ganki? Ai iyakacin sa a waya a media dai ko? Ki baza capacity ki, ni ma na baza a ganda mata mai kyau. Ba wanda ya sirri ni ko a waje.
Allah ya kyauta.
Yanzu bari na yi editing wannan bidiyon da muka yi yanzu na ga shi ko me. Habibti.
Na'am.
Kin san sunanki?
Mm.
Sunanki Full Option.
To.
Eh mana, ga kyau, ga iya wanka, ga iya kwalliya, uwa uba kuma iya girki. Sannan kuma ga kula da ake da ni kullum.
Duka ne?
Ƙwarai kuwa.
Ta. Yanzu dai na ga yaji ya maka yawa, ga ruwa. Kai, amma dai gaskiya hotunan nan sun yi kyau.
Kai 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 kan bala'i. Wannan hoton ba ni kawai ai post ɗin shi yanzu. Bani.
Wannan hoton?
Yi mana.
Ka kalle shi, wannan hoton ya za ka yi posting nashi?
Da kuma followers ɗina ba su ƙaru ba.
A gaskiya ni dai ban amince ba, wannan hoton da ya kamata daga ni sai kai, kai ne ma za ka gani. Bai kamata a ce duniya ta ga wannan hoton ba, ni dai ban amince ba.
Dan girman Allah Fa'iza, ki daina irin wannan. Kina kashe min jiki. Kina ga kin san inda nake ba ma media muhimmanci da followers ɗina. Dole in dinga ƙayatar da su, dinga tura musu hoton da za su ja musu hankali su dinga min comment da a wannan. Hmm?
Ina son mu yi wata magana da kai.
Mhm, ina jin ki.
A'a, ba komai, ka san mene?
Mhm, ina jin ki.
Kawai dama kana mugun burge ni.
A haba da Allah.
Ba fa kaɗan ba fa, kana burge ni sosai, kana kula da ni, duk abin da nake nema kana min kana bani. Sai dai muyi fatan Ubangijin Allah ya sa ya ɗore a haka. Dan ni na yi sa'an miji.
Sai da ni magana ta ƙare. To ai ni kin sa ma na ƙoshi.
A'a, gaskiya sai ka ci abinci nan. Ya kana cin abinci a ina ne.
A haba. To kan gani gata kan gata wai.
Bismillah. Ah.
Ma kin sana ɗan ji kunya. Wallahi.
Kai da kake sawa a social media, kunyan me?
To ai ina zuwa, in haka ne to tsaya. Tsaya na buɗe na saita kyamara ki dinga bani.
Abinci me haka?
A'a, mu je.
Ni dan Allah ka bari.
TikTok TikTok. Ba ma sound wannan, ba zan ma use sound ba. Mu je, mu je, bani.
Hajjaji, Hajjaji. Ai ni kaina tafiyan nan dan dai ta zama dole, amma ba zan so ki tafi ba.
To kai banda abinka, abinda gobe za a kawo gidan nan a matsayin amarya.
Gaskiya ne. Ai dama ni na san insha Allah a dangina ba wanda zai ƙi wannan al'amari. Duk wanda na yi wa albishir kuma gashi Allah cikin ikonsa kowa ya yaba.
To alhamdulillah, ai haka ake so.
Ai sai dai mu ce alhamdulillah.
Haka ake so.
Wallahi na gode, Hajiya.
To ba komai. Sai in Allah ya kai mu.
Yanzu gobe sai tariya kawai.
Insha Allah.
To Allahu akbar. Allah ya tabbatar da alheri. To bari in buɗe miki to.
To.
Ai ba na barki da wahala ba.
Wa alaikum assalam. A'a.
Sannu da zuwa Ayuba.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Dan aljanna. Ai ka ma fi kyau a fili.
Allah sarki.
Ya gajiya gida?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Yawwa, eh,
Sannu sannu.
To shikenan dai sai mun yi magana ko?
To ba damuwa, na gode.
Ki gaida gida.
Yawwa to.
Sai gobe.
Allah ya kai mu.
Ki gaida gida.
Gida ya ji.
Bye bye.
To madalla.
Ka zo akan gaba, ai ita ce.
Ita ce wa?
Ka ji Ayuba, ita mana.
Ya ana magana kana ita ce, ita ce, ita ce wa? Kai mun bayani mana.
Ashe fa ban ma bayani ba, ina baiwar Allah da na gaya ma ta zo neman ka. Wacce aka yi saɓata juya ta. Ai ita ce wannan, ai yanzu maganar da muke gobe gobe za a ɗaura aure.
Ka ce kawai wanda ka kwarfe ni, da ka kwarfe ni kuma sai ka kira ni ka zo kake bani labari saboda rashin mutunci.
Me na kwarfiya, Ayuba?
Gashi kuwa.
Ita fa ta ce ga abin da ta gani ya mata.
Sai da aka samu salaf gaulana a ba a mulmule a sumulmule da ita suleliya tsaleliya, sannan sai ka kwarfe ni ka riƙe, maimakon ka bari a samu wata yar jigari jigari daidai gwargwadon misali.
To yanzu Ayuba shikenan ni sai gajiyayya zan ɗiba?
Yi mana. Yanda ka gaji ba gwara ka samu gajiya ba, ku haɗu ku ranka ya ku taimaki juna, ku tausaya junanku, ku ba juna gudunmawa. Amma tsakani da Allah ina cikin wannan hali sai da wadda ta zo za ta tallafi rayuwata, sai kawai sai ka min wani kwance-kwance, ka yi wuf ka kwarfe na anan ka riƙe, sannan ka zo ka riƙa bani wani labari.
Ni fa ba laifina ba ne, baiwar Allah nan ita ce ɗan shawalwali take so, kuma na yi daidai da ra'ayinta, ga ɗan gemun nan masha Allah.
Ni gemun ne ban da shi? Ban da gemun ni? Za ka gaya min wani gemu? Ƙarya ne. Ni ma ina da shi.
Bai kai na matsayi ba.
In ma ni ma dai ina da shi, idan na riƙa jansa sai ya taɓa ƙasar gemu na ina so. Me a ciki? Kuma shawalali in ta gana training zan ɗauka ko kwana 40 ya ishe ni, ni ma na rame na zama ɗan siriri. Me a ciki?
Ni dai Ayuba dan Allah ka mun fatan alheri.
Gaskiya ka yi ci mutunci na, ka yi min wulaƙanci. Wannan dai sai da aba ta zo wannan dakwalwar da wulaƙanci sannan ka sule ta kai wani guri da ita.
Kaga kai ne babban aminin ango.
Wai har ma an sa ran auren?
Ai na gaya ma ita dama a matsa take. Dama maraba daga sashe ake jira. Kaga ɗan rake angon nan da sai kaza amarci duk na aboki ne.
Wai raka ka? Gidanka ne fa? Uban wai zai raka ka makaho ne kai baka san duk ɗakunan gidan nan ba?
To ai al'ada ce ko ba kai za ka sai kaza angwanci ba?
Ba zan siya ba.
Kazan ma ba za ka siya
Ba zan siya ba. Salmanu.
Kar mu haka da kai.
Ba zan ɓoye maka ba, ka kwarfe ni. Ka kwarfe ni Salmanu. Ka gama kwarfe ni.
Ayo shikenan, ni da yanzu kai mun fatan alheri da Allah.
Allah ya sanya alheri.
Yawwa, amin ya Allah, amin amin.
Amma dai zan ƙara gaya maka, ka kwarfe ni.
A'a ka yi haƙuri.
Ka kwarfe ni.
Ni gobe.
Dole in gaya maka kwarfe ni.
Ni dai gobe ka zo da wuri da Allah gun ɗaurin auren nan, kai ne na hannun dama. Ayuba. Malam kai kaɗai ka san daɗi. Wannan dan ɓareriya hajiya ai masha Allah. Sanda an kwana biyu duk kuma waɗannan ta sai ta tashi.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ku sai Dahir Curry.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Har ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Mijinta ce, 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 mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fushi ba, ana ta juya shi ci ba waina.